Al'ada dai ce sananna ga kwamitin marayu na rukunin makarantun Rahamaniya da ke Sabon Fegi Gusau agazawa marayu da tufafi da abinci a lokacin watan azumi don ba su sukunin gudanar da bikin sallah ƙarama cikin annuri da walwala. Waɗannan dai su ne waɗanda aka zaƙulo don amfana da wannan karamci a shekarar nan ta 2024. An kuma zaƙulo su ne daga wannan unguwa ta Sabon Fegi da ma wajenta. Daraktan rukunin makarantun Rahamaniya, Malam Aminu Abdulkadir Jelani, ya ce wannan karamci ya yi daidai da koyarwar addinin Musulunci wanda ya baiwa sha'anin kula da marayu kulawar gaske.
Ga shugaban wannan kwamiti da sauran membobin shi akan namijin ƙoƙarin da suke bayan sun ba da nasu tallafi, kuma su je su nemo tallafi daga hannuwan mutane, kuma su yi tsaye ganin wannan aiki ya nasara. Ina roƙa muna Allah baki ɗai, Allah ya karɓa muna ayyukan mu alkhairi, Allah ya saka mu wannan kwamiti da alkhairi.
Shugaban kwamitin tallafa marayun, Alhaji Abubakar Suleiman Ɗan Turai, da sakataren kwamitin, Alhaji Mika'ilu Aliyu, sun ce an zaƙulo waɗanda suka amfana da tallafin bisa cancanta.
Ne mutum 204, akwai adadin mata 106, akwai adadin maza 98. Wannan su ne adadin wayanda za su amfana da wannan tallafi a wannan shekara, insha Allah.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana tallafin dai sun bayyana matuƙar farin cikinsu bisa wannan agaji.
Duk wanda ya yi wannan tallafi, Allah ka saka mishi da gidan aljanna.
Muna godiya sosai da wannan kulawa da an ka ba mu, gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka wagga makaranta, Allah ya ƙara ɗaukaka waɗanda sun kai wanga alheri.
Tallafin dai ya ƙunshi turamen atamfa ga mata marayu da kuma kaftani ga takwarorinsu maza, kazalika da jikkunan makaroni biyu-biyu ga kowannensu. Jamilu Ibrahim Gusau,